Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACT TV Africa. Insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda candlestick anatomic yake aiki. Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata, candlestick part 1, mun gwada muku da kuma aikin candlestick psychology. So shi kuma wannan bidiyo za mu nuna muku yadda candlestick anatomic yake aiki. So kafin in tafi cikin bidiyo kai tsaye, ɗan uwa, ina roƙonka wata alfarma. So idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACT TV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all da sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan ɗan uwa, ina da wani jan hankali a gare ka. Kada ka yi wasa da wannan ƙanƙanin ilimin da za ka ga muna nuna maka. Duk wata makaranta da za ka shiga ka biya kuɗi a koyar da kai, wa'innan candlestick ɗin su ne dai wa'inda za a fara nuna maka. So don haka ka mai da hankali ka san wa'innan, ko da kuɗinka ka je ka biya a wata babban makaranta, za ka yi abin da ake cewa tuni, ma'ana tunatar da kai za a yi kawai. Already dama ka riga ka san su, za a ƙara tunatar da kai, ka haddace su, ka san su, kawai ƙara jajjada su za ka yi a cikin ƙwaƙwalwanka. Sometimes mukan raina wani ilimi da ya shafi crypto, sai mu ga wannan ai ba komai ba ne, wannan ma yaushe zai mana aiki. A'a, duk wani ilimi da ka sani in dai a crypto ne aka ce maka wannan abun kaza ne, to babu inda ba zai iya amfanan ka ba. Kuma zai amfane ka, zai amfane ka a sanda ba ka tsammani. Wato za ka iya zuwa wajen technical analysis ɗinka sai ka haɗu da abin da ka raina ɗin nan, sai ka kasa gane shi, sai ka kasa gane shi. Me yasa? Sabida me? Ka raina shi tun farko, amma kuma ga shi nan ya zama maka babba. Kuskuren rashin fahimtarsa da saninsa zai iya ja ka tafka asara a wannan analysis ɗin naka. So don haka babu ilimin rainawa a wannan space na crypto, babu ilimin rainawa. Duk yadda za ka ji mutum yana magana ko irin maganan ba ta yi maka ba, just forget about that. Kawai just considering na abin da yake nuna maka. Ka duba abin da kawai ke nuna maka, ba ruwanka da iya maganan shi ko wani waye. In dai matuƙar abin da yake karantar da kai yana shiga kanka, kana fahimtar abin da yake cewa, just forget. Kawai ka ci gaba, ka ɗauki ilimin kai gaba. Daga ran da ka sani kai da shi a gurin dai ɗaya ne. Wataƙil kai da ya ma koya mawa ka zo ka fi shi. So wannan shine jan hankalin da zan mana. So ɗan uwa, wa'innan candlestick guda biyu, green and red da kake gani, su ne ake kira da candlestick anatomic. Wato candlestick anatomic abin da yake karantar da kai shine yana da kyau ka fahimci nan daga nan gurin, wannan green ɗin da kake gani, wannan green ɗin da kake gani shine ake kira da body, shine ake kira da body. Duk wani abu da ya wakana yana tabbatacce, yana tabbatuwa ne a tsakanin wannan body ɗin gabaki ɗaya, wanda yake da confirm ina aka buɗe, ina aka tsaya, duka a candlestick anatomic, a wannan candlestick, wannan green candlestick ɗin, a nan gurin za ka karanci komai. Candlestick anatomic za ka gan shi yana da doguwar jela a sama, za ka gan shi yana da doguwar jela a ƙasa. A wani lokaci ana kiran jelar, za ka iya kiranta upper wick, wannan jelar za ka iya kiranta upper wick, za ka iya kiranta kuma upper shadow. Sannan ta ƙasa za ka iya kiranta ita ma lower wick, za ka iya kiranta kuma lower shadow. So duka wannan wick ɗin, wannan jelar, abin da za ka iya kiranta kenan. Sannan nan ƙarshenta, ƙarshen ita wannan jelai shine abin da ake kira da high, high ɗinsa shine high. So nan kuma gehe daidai kan bodin ɗin inda wannan kibiyar ta nuna shine close na green candlestick. Daga nan ƙasa kuma daidai inda bodin na wannan kibiyar ta tsaya shine open nashi. Ƙarshe kuma shine low nashi. Abin nufi a nan gurin shine, a misali wannan candlestick ɗin, misali a ce price ɗin wannan token ɗin ya yi ƙasa, ya yi ƙasa har sai da ya zo lower ɗin shi, ma'ana ya zo $1. To da 'yan kasuwa suka shigo sai suka buɗe shi a $1.50. To wannan token da aka buɗe shi a $1.50 sai da ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya Sai da ya kawo har dala 5, dala 5. Amma da ya kawo dala 5, a masu sayarwa sun danno shi zuwa dala 3 ko dala 4. Ma'ana an yi closing wannan candlestick ɗin a price ɗin wannan token ɗin a dala 3. Wato wannan duka ina gaya muku based on time frame ɗin da ka saka ne. Idan a awa ɗaya ka sa time frame ɗinka ko awa 4, to wannan candlestick ɗin da aka zarce aka wuce, to duka abin da ya faru, labarin da yake baka a awa ɗayan nan ko a awa huɗun nan da ta gabata. So wannan kenan. So sun rufe a nan gurin. So a nan ne za ka fahimci cewa price ɗin wannan token ɗin daga nan gurin nawa aka buɗe shi, sannan nawa ya kai ya dakata a wannan awar. To a candlestick anatomic ne kaɗai zai iya karantar da kai wannan ilimin. A nan kawai za ka iya fahimtar wannan. So sannan idan ka dawo opposite nashi, wannan green ne, wannan kuma red ne. To shi kuma wannan red ɗin still dai kamar wannan ɗin ne, wannan shine bodin ɗinsa. Wannan shine bodin ɗinsa. Sannan kuma a nan kamar da kuke gani na faɗa a can shine lower wick ko lower shadow ɗinsa. Sannan shi red candlestick a opening ɗinsa a sama yake, sannan closing ɗinsa a ƙasa yake. Sannan shi ma ga high ɗinsa nan. Abin nufi a nan gurin shine, misali wannan token ɗin darajarsa ta zube, ta zube, ma'ana kasuwarsa an buɗe ta a nan gurin. Ka ƙaddara a ce an buɗe wannan kasuwai a dala, ka ƙaddara a ce token ɗin nan high ɗinsa ya kai irin dala 5 ɗin, ai dala 5 shi ma. To amma kuma da 'yan kasuwa suka shigo kasuwa sai suka zo suka tsinkayi, sorry, ba wannan misali nake so in yi ba. Ina so in ce a nan gurin misali wannan token ɗin yana a dala 2, yana a dala 2, high ɗinsa da saukansa gabaki ɗaya iya dala 2 ne. To da 'yan kasuwa suka shigo, sai suka shigo da shi sai suka shigo cikinsa a dala 1, a dala 1. To daga sannan still maimakon ya sama sai aka danna shi ƙasa, aka sake danna shi, aka danna shi har sai da ya kawo a ce a 0.1. To wannan candlestick ɗin, red candlestick anatomic, abin da yake karantar da kai kenan. Shi wannan token ɗin an buɗe shi a $1, amma still an sake danna shi har zuwa a $0.1. Maybe ƙila ya kawo 0.01, sai masu saye suka ɗan sake danna shi sai ya dawo sai ya closing a $0.1. Ka ga me kenan aka samu? Asara aka samu. Wanda ya trade a nan gurin, in dai ya fita kasuwan to ya fita da asara. In dai ya fita, ya fita da asara. To haka candlestick anatomic yake koyar da kai. So za mu shiga cikin chart, live chart, domin mu nuna muku yadda candlestick anatomic yake aiki, insha Allahu. So ga mu a cikin chart na ko. To a nan gurin bari mu taɓa wannan candlestick ɗin. Bari mu nemo wannan candlestick ɗin. Bari mu nemo wanda ya kamata. Yawwa, yawwa, ga wannan candlestick ɗin. So wa'innan guda biyun yanzu misali bari in taɓa kan shi. Yanzu ku duba za ku ga ga wani abu nan ya fito. Ga wani abu nan ya fito. To kamar yadda na faɗa muku za ku ga shi wannan candlestick ɗin, wannan green ɗin ƙaramin nan da na taɓa wannan da yake kan shi. Idan kun duba wannan token ɗin na ko, za ku ga an buɗe shi a ina? Za ku ga an buɗe shi me? An buɗe shi a $1.89. Amma high ɗinsa sai da ya kai $2. Low ɗinsa kuma ƙasa ɗinsa zuwa can ƙasansa da ya sai da ya kai 1.85. So amma duka still a wannan awa huɗun dai wannan candlestick a awa huɗun nan still dai ta ƙare a A ma'ana an yi closing wannan kasuwa a 1.96. Abin ne, misali na saita time frame ɗina a awa 4. To misali ƙarfe 12 dot, to sabon candlestick zai fito. To wannan candlestick ɗin ina ta kallon shi, ina ta kallon shi har ya kai ƙarfe 1, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4 dot wannan candlestick ɗin zai ƙare, sai sabo ya fito. So idan na zo na taɓa wannan candlestick ɗin da ya ƙare, to shine zai gwada min menene ya faru ga baki ɗaya a cikin wannan kasuwa. Za ka ga gaba ɗaya a wannan awa huɗun, tabbas a wannan awa huɗun, kasuwar an ɗan samu wani abu kaɗan kaɗan kaɗan. Za ku ga tunda an rufe, an buɗe a kasuwa a 1.89, amma kuma an kulle ta a 1.96. Idan kun duba za ku gani. So a wannan kenan. Sannan opposite nashi, za ku ga opposite nashi wannan red ɗin. Shi ma idan ka taɓa shi, karatun da yake gwada maka kenan. Za ka ga kasuwar gata nan an buɗe ta a 1.96, sannan high ɗinsa a 1.96. Kaga da high ɗinsa da kuma opening nasa duka the same ne a nan gurin. Sannan lower ɗinsa, ma'ana darajarsa da ta sauka, sai da ya kai 1.7655. So sannan kuma still an kulle kasuwan nan a 1.7847. So kaga kenan wanda ya trade a nan gurin, so kaga a wannan awa huɗun ko awa ɗaya da ka saita na time frame ɗinka, to asara ta baka. Idan za ka fita a wannan kasuwa, so da asara za ka bayar, domin ka shiga kasuwar a 1.969. So sai kuma aka kulle a 1.7655. So kaga kenan ka fita da asara, ka fita da asara. So wannan danno shi ɗin da aka yi, danno shi ɗin da aka yi, sai da aka danno wannan token ɗin, za ka gani tun daga 1.96 ɗin sai da aka kawo shi a 1.3. So kaga tun daga nan wannan awa huɗun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, har zuwa nan gurin. Kaga kusan one day kenan ko sama da haka. Za ku ga gaba ɗaya daga nan zuwa nan, idan ka shiga kasuwa daga nan gurin zuwa nan, me ka fita da shi? Asara kawai jib ka jibge a nan gurin ka fita da ita. So wannan a nan ake fahimtar candlestick anatomic. ‘Yan uwa, akwai lot of candlestick da ake amfani da su wajen technical analysis. Matuƙar za ku yi haƙuri ku kasance tare da mu ɗaya bayan ɗaya gwargwadon sanin da Allah ya yi mana akan candlestick. So za mu fito muku da shi kuma bayyana muku da shi for free, ba baƙin ciki. Muna son ku iya. So wannan kenan. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, ‘yan uwa. Idan kun ji daɗi, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.